Jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari mai suna Indo Sarƙa, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu kamar yadda muke kawo muku. Mu ma muna godiya sosai da sosai da goyon baya da kuke bamu da haɗin kai 100%, musamman a wannan labari da muke kawo muku mai suna Indo Sarƙa. Mun gode, mun gode, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Sannan kuma muna neman ra'ayoyinku akan wannan labari inda ya ɗauko gangara, ma'ana dai ya kusa ƙarewa. Kun goyi bayan mu daɗa kawo muku wani shahararren littafin na marubuciyar nan zaƙwaƙwura Amira Adam. Inda baya idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarin ta mai suna Dan Ba Ƙara, inda kuka sha dariya musamman ma tare da mai gari da kuma ƙanin mai gari. Sannan kuma muka kawo muku wannan labari nata mai suna Indo Sarƙa, wanda muke da tabbacin cewa ya nishaɗantar da ku, ko kuma na ce yana kan nishaɗantar da ku. Sannan kuma a tashar Farida Effects tana kawo muku wani labarin na Amira Adam mai suna Marwan. Labari ne wanda yake cike da faɗakarwa, wato dai ma'ana wannan marubuciya ba a bar ta a baya ba wajen nishaɗantar da jama'a tare da faɗakar da su. Domin littafin Marwan ya ƙunshi abubuwa da dama namu na sakaci da addu'a da kuma neman tsari daga wajen Allah akan mutanen ɓoye, ma'ana aljanu. To muna son mu ji ra'ayoyinku musamman akan wannan labari da muka kawo muku, ko na ce muke kan kawo muku, mai suna Indo Sarƙa. Muna fata dai za ku yi mana comment akan ra'ayoyinku da kuma fatan alkhairi zuwa ga wannan marubuciya fasihiya mai suna Amira Adam. Wanda muke sa ran insha Allah da zarar Indo Sarƙa ya ƙare, za mu ci gaba da kawo muku labaranta akai-akai domin ɗebe muku kewa da kuma maganin hawan jini, domin duk mai fama da ciwon hawan jini idan ya saurari wannan labarai na Amira Adam, to muna mai fata insha Allahu hawan jininsa zai sauka. Idan ma mutum ya kasance ya yi shekara 250,000 ba tare da ya ɗan murmusa ba, to mun tabbatar da cewa littafin Amira Adam zai sa ya murmusa. Muna neman comment ɗinku tare da like akan wannan littafi insha Allah. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, sannan kuma ina mai tambayar ku cewa kamar yadda muka daɗe muna kawo muku shirye-shirye a wannan channel tamu ta Duniyar Hausa Novels, to fa akwai waɗanda ko da yaushe suna ziyartar wannan channel ɗin tamu suna sauraron shirye-shiryenmu, amma har yanzu sun ɗan manta sun yi makuwa, ba su danna mana alamar subscribe ba. Don Allah don annabi ku taimaka ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku ci gaba da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Muna godiya. Sannan kuma a cikin shirye-shiryen da muka saba kawo muku, wanne ne ba ku ji daɗin daina kawo muku shirin da muka yi ba? Muna nema mu ji ra'ayoyinku. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, sai na ji ra'ayoyinku. Na gode, na gode. Allah Ubangiji ya bar zumunci, amin summa amin. Kada dai na cika ku da surutu, sai na ji daga gare ku. Da fatan zan ga comment 200 da kuma liking 1000 a cikin wannan daren a daidai wannan lokaci.
Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku sai kun ji ni. Na Saƙon farko da ya fito daga masoyiyar wannan dandali, ma'abociyar wannan dandali a koda yaushe, wato Sa'adatu Abdullahi, ma'ana da ‘yata take cewa jazakallahu khairan. To ke ma Allah Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi sakamakon kasancewa da kike da mu a koda yaushe. Muna godiya Sa'adatu Abdullahi. Inda kuma jaruma Nobel TV, ‘yar uwa kuma abokiyar aikinmu, mai tashar jaruma Nobel TV, inda ita ma take kawo muku daɗaɗɗen littattafai take cewa ikon Allah. To malama jaruma Nobel TV, ba mu san dai menene ya baki mamaki ba a cikin wannan dandalin namu. Domin ko ke ma ko da yaushe kina tare da mu. To ‘yan uwa suna so su ji menene ya baki mamaki har kika ce ikon Allah. Muna godiya sosai da sosai. Inda ‘yar uwa ma'abociyar wannan channel wato Hadiza Abdulkarim ta ita ma take cewa jazakallahu khairan. To muna godiya malama Hadiza Abdulkarim da wannan gudunmawa taku da kuke bamu a wannan channel tamu mai farin jini mai albarka, mai suna Duniyar Hausa Novels. To Fauziya Hamida Hausawi da ya shigo take cewa a ci gaba da kawo mana, muna maka fatan alkhairi tare da marubuciya da kuma abokanan ayyukanka. To malama Fauziya Hamida Hausawi, muna godiya sosai da sosai. Kuma insha Allah saƙonki zai je gare su da izinin Allah. Sai kuma Mrs. Wago take cewa ha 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 ha, ma'ana dai dariyan gidan basawa take mana. To ba mu san me kike yi wa dariya ba, ko Indo Sarƙar ne ko kuma ni Abba Effects kike wa dariya. To muna godiya sosai da sosai da wannan gudunmawa da kuke bamu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan dare. Inda Rahila Bashir take cewa masha Allah, muna godiya sosai, muna son a ci gaba da kawo mana, muna yi wa marubuciya fatan alkhairi, Allah ya taimaka ya bada nasara. To malama Rahila, muna godiya sosai da sosai. Allah Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi, amin summa amin. Sai kuma saƙo na ƙarshe a daidai wannan lokacin inda ya shigo ya fito ne daga hannun mabociyar sauraron wannan dandali namu, musamman Indo Sarƙa, wato Maryam Finki Baby. Tana ɗaya daga cikin wanda da zarar mun ɗora ɗan sakanni ita ma take mana comment. Inda Maryam Finki Baby take cewa masha Allah yaya Abba, barka da zuwa. To masha Allah ƙanwata Maryam Finki Baby, ke ma barkanki da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a daidai wannan dare, inda ina nan tare da ku nake karanto saƙonninku. Muna tsumayen wasu saƙonnin kafin mu ƙarƙare da rufewa da baku labari wanda muke fata insha Allah zai faɗakar da ku tare da nishaɗiwa. Masha Allah, mun gode ya Abba, marubuciya kuma Allah ya ƙara basira. Muna godiya Malama Zainab. Inda saƙon Hauwa gidan Azima take cewa masha Allah ya Abba, muna godiya. Salmat take cewa inda ta aiko saƙonninta dogon saƙo amma kuma da Larabci. Ta malama Salmat, Abba Effects dai baya jin Larabci, amma dai zai yi ƙoƙari ya ga ya gano me kike nufi. Inda ta ce alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Ina son wannan littafin, Allah ya ƙara ma lafiya shigar da kai aljannar Firdausi da izininsa. Ina gaishe ka tare da dukkanin jama'a. A da yadda na fahimta saƙon naki haka yake nufi Malama Salmat. To ina ga dai ma'abota Duniyar Hausa Novels a daidai wannan lokaci kun yi bacci. Inda kuma na yi farin ciki da wannan lokaci da kuka kasance a daidai wannan daren tare da ni Abba Effects, inda nake karanto muku saƙonninku da fatan kun nishaɗantu.
Yanzu kuma insha Allahu a daidai wannan lokaci bacci yake kawo min ziyara, don haka a daidai wannan lokacin zan ba ku labarin da ne muku alkawari, daga nan kuma mu dasa aya a wannan dare, sai mun sake haɗuwa a nan gaba insha Allah. Sai ku shirya ku karkaɗe kunnuwanku domin jin tsarabar da nake ɗauke da ita a daidai wannan lokaci. Zazzagawa, ku shirya, labarinku ne nake ɗauke da shi. Muke muku alkawari a ƙarshen wannan dare insha Allah, inda nake fatan har haɗa inawa inawa na tafi makwanci, an ce dare mahutar bawa. Na muku alkawarin zan kawo muku labari wanda zai ɗan nishaɗantar da ku ko yaya ne. Inda saƙo na ƙarshe ya fito daga MTS, saƙon yake cewa shukuran ya kalbi, masha Allah. So I don't know whether you are male or, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na fara muku gwaranci, to ku gafarce ni. MTS, ban sani ba mace ce ko namiji, to ina godiya sosai da sosai. Inda na ga saƙon Maryam Finki Baby take cewa muna nan mun kashe kunne muna sauraron ka, to ni dai ban sa ku kisa ba, azumi 60, to ba ruwana. Labarin da nake ɗauke da shi shine labarin Bazazzagi a Saudiya. Bazazzagi ne ya je Saudiya, wato aikin hajji. To ana tsaka da jifan sheɗan. Kamar dai yadda kuka sani, yana ɗaya daga cikin ɓangare na aikin hajji, wato jifan sheɗan la'anannen Allah. Ana tsaka da jifan sheɗan ne sai aka kira wayar Bazazzagi. Yana ɗagawa, inda matarsa take ba shi labarin cewa gashi fa sheɗan ya rinjayi ‘yarsa, ta je an mata ciki. Nan fa Bazazzagi ya saki wayar ta faɗi ta faffashi, ya dafe kai. Me zai yi idan ba kuka ba? Can ya nemi waje ya nemo amsa kowa, ya hau magana yana cewa, "Ihu jama'a, jama'a, ku daina jifan wannan sheɗan. A yanzu dai sheɗan baya nan, yana can ƙauyenmu inda ya ribaci ‘yata ta cikina har aka je aka yi mata ciki. Don Allah ku daina jifan nan, ku taho mu tafi Zaria, yana can ya rinjayi ‘yata." To kun ji labarin da muke ɗauke da shi na Bazazzagi a Saudiya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirye-shiryen namu. Waɗanda suka samu damar aiko mana saƙonni har muka karanta, da ma waɗanda ba su samu damar aiko mana ba, muna godiya sosai da sosai. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Duniyar Hausa Novels a koda yaushe, kuma insha Allah muna nan ɗauke da labarin Indo Sarƙa kashi na 28, tare kuma da labarin Hidaya, haka zalika Indo a Birni. Indo a Birni ma ya fara ɗaukan zafi, wanda nake tunanin a nan gaba kaɗan shi ma za ku nuna mai soyayya kamar yadda kuka nuna wa Indo Sarƙa. Don shi ma yana ɗauke da barkwanci da kuma cakwakiya wacce take nan tafi. Muna godiya sosai da sosai, muna godiya. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Amin summa amin. Duka-duka a daidai wannan lokaci nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.